Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labarin al'umma. Mai karantawa Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin Saudiya ta yi alkawarin taimakawa Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta fatattaki shugaban 'yan bindiga Bello Turji a ƙauyen Gatawa. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ta kaddamar da shirin biyan basussuka ga wasu mutane a masarautu 19. Gwamnatin jihar Yobe ta koya wa matasa sama da 100 sana'ar gyaran takalmi ƙarƙashin hukumar samar da ayyukan yi. An gudanar da taron masu karatun ishiriniya a jihar Taraba. Ga cikakkun labarin. Yariman Saudiyya mai jiran gado Muhammad bin Salman ya yi alkawarin cewa gwamnatin ƙasar za ta taimaka wa Najeriya wajen inganta tattalin arziki. Yarima bin Salman ya bayar da tabbacin ne bayan ganawa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu a wajen taron ƙasashen Larabawa da Musulmai a birnin Riyadh, wanda aka kammala a ranar Litinin. A cewar wata masaniya da mai taimakawa shugaban ƙasar akan harkokin yada labarai, Bayo Onanuga ya fitar, ta ce Salman ya yaba da irin tsare-tsaren farfaɗo da tattalin arziki da Tinubu yake ɗauka, inda ya ce irin su ne Saudiyya ya kamata ta ɗauka domin samun ci gaba lokacin da zai zama Firayim Minista. An shafe kimanin shekara guda ana tattaunawa tsakanin Saudiyya da Najeriya kan batun zuba jari tun bayan da aka ƙaddamar da kwamitin kula da kasuwanci tsakanin ƙasashen. Rundunar Hadarin Daji da ke yaƙi da 'yan bindiga a yankin Arewa maso Yamma ta yi nasarar daƙile wani hari da kasurgumin ɗan bindiga Bello Turji ya kai a ƙauyen Gatawa da ke ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto. Wani shaidun gani da ido ya bayyana wa manema labarai cewa 'yan bindigar sun yi ƙoƙarin kai harin a garin, amma sojoji da maharba suka daƙile harin. Majiyar ta bayyana cewa Bello Turji ne da kansa ya jagoranci harin, inda suka fara musayar wuta tun ƙarfe 6 na safe har zuwa 2:45. Mazauna yankin na ci gaba da bayyana cewa suna cikin halin ɗarɗar sakamakon artabu tsakanin sojoji da 'yan bindiga, inda kawo yanzu babu cikakken rahoton adadin rayukan da suka hallaka. A wata mai kama da haka kuma, hukumomin tsaron Najeriya sun ce sun kammala shirye-shiryen murƙushe 'yan ƙungiyar Lakurawa masu iƙirarin jihadi da ke addabar jama'a a wasu jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan. Hakan na zuwa ne bayan da 'yan ƙungiyar suka kai hari a makon da ya gabata a jihar Kebbi, inda suka hallaka mutane 15 suka jikkata wasu da dama. Ministan tsaron Najeriya Badaru Muhammad Abubakar ne ya bayyana ƙudirin rundunar sojin ƙasar na tunkarar matsalar tsaron ta 'yan Lakurawa da ta kunno kai a kwanan nan. Ministan ya ce manyan hafsoshin tsaron Najeriya sun fitar da wani tsari na musamman da zai hana 'yan Lakurawa yin tasiri a arewacin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa manyan hafsoshin rundunonin sojin ƙasa da na ruwa da na sama sun gana da hafsan hafsoshin Janar Christopher Musa, inda suka yi masa bayani kan matakan da suka shirya ɗauka kan wannan ƙungiyar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi kira da a kawo ƙarshen tashin hankalin da ke faruwa a Gaza don rage wahalar da miliyoyin al'umma ke fuskanta sakamakon rikicin Isra'ila da Falasɗinawa. Da yake magana a wani taron ƙasashen Larabawa da Musulmai a birnin Riyadh na ƙasar Saudiyya, Tinubu ya bayyana goyon bayan Najeriya na nema wa Isra'ilawa da Falasɗinawa damar rayuwa tare cikin lumana. Tinubu ya jaddada buƙatar girmama haƙƙoƙin fararen hula, inda ya nemi a samu daidaito a rikicin Gabas ta Tsakiya. Ya ce a tsarin duniya da ke bisa doka, kowace ƙasa na da haƙƙin kare kanta, amma ya zama dole a yi la'akari da daidaito. Ya kuma yaba da shugabannin Saudiyya a kan shirin taron, Inda ya tabbatar da cewa Najeriya za ta tallafa wajen samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Tinubu ya kuma bayar da shawara kan kafa wani ofishi da zai ke duba da kuma bayar da rahoto game da aiwatar da ƙudurorin taron, da fatan samun zaman lafiya mai ɗorewa. A watannin baya, uwargidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, tare da haɗin gwiwar zakka da bayar da tallafi, sun raba shinkafa da kuɗaɗe ga marasa galihu da ke faɗin masarautu 19 domin taimakawa wajen rage raɗaɗin talauci da ake fama da shi. Uwargidan gwamnan ta ƙaddamar da shirin biyan basussuka ga wasu mutane 1000 ga masarautu 19 ta hannun hukumar zakka da waƙafi ta jihar.
Waɗannan bayan Allah da muka ɗauko, mun ɗauko su ne saboda daga cikin mutum sinfi takwas da Allah ya ce a hitar da zakka, a ba da waƙafi ga wanda abin da yake da shi bai isa fitar da zakka ba, a tara waɗannan kuɗaɗe a taimaka, su ne mutanen da yake bashi ya musu katutu. Sai muka duba faɗin jihar Zamfara, kowace kotu gaba ɗaya muna da kotu 65, amma kuma sai ya zama kotu 54 ɗaya suka ba mu haɗin kai. To kotu 54 ɗin nan, mun yi la'akari da cewa duk wanda yake civil case ya kawo shi, wato bashi na kasuwanci, saye da sayarwa ko rance ko wani abu wanda yake ba ni in je in juya in dawo ma da kuɗinka, sai Allah ya kawo wani haɗari wanda yake na san kotuna su suke kira civil case, ba criminal case ba. To duk dai waɗannan abubuwa suna nan kashi-kashi. In zan zauna nan in ta jawabi irin matsalolin da muka gani gidajen yari, ko wanda duk wanda yake nan wurin sai ya yi kuka. Akwai wanda yake ma 10,000 ake bin shi, amma ya kai kusan tsawon wata 7 cikin gidan yari.
Huriya ta sanar da cewa kimanin mutum 1000 ne za su ci wannan gajiyar wannan shirin. Ta kuma bayyana cewa gwamnan jihar ya umarci hukumar ta zakka da ta sanya baki wajen daidaita basussukan da ake bin wasu, musamman waɗanda ake kaiwa gidan gyaran hali.
Ina mai sanar da jama'a jihar mu cewa mai girma gwamna jihar Zamfara yana gudanar da namijin ƙoƙari wajen tallafawa marasa galihu a kowane lokaci a faɗin jihar nan. Ina ba ku tabbatar cewa wannan ƙoƙarin da yarda Allah zai ci gaba. A cikin shi ne Allah ya kawo mu yau. Allah ya ba mu iko tare da kan zakka da waƙafi da nashi shi mai girma gwamna aka samu aka ba biya ma wa'annan bayan Allah bashin da ake bin su. Ina matuƙar jinjinawa sadaukarwa dukkan ma'aikatan zakka da waƙafi da suka shirya gagarumin shirin nan kuma suka ba da goyon bayan masu ba da goyon baya, wata kotun shari'a na musulunci na jihar Zamfara da kuma shugabar hukumar gyaran hali na jihar.
Ina roƙo, tun da aka yi wanga abu mai alheri, a matan mai daraja gwamna kuma tauraron Zamfara ta assasa 12 ga watan Zulƙa'ida muke ko? Rabiul Awwal, Rabiul Sani ko? To 12 gare shi ya zan ranar biyan bashi ko kowace shekara, ƙarƙashin ofishin mai ɗakin uwar gidan mai daraja gwamna, haɗi da Grand Kadi da kada waƙafi da masarautu, ya zan kowace shekara ya zan ranar ta biyan bashi ko kuma ranar taimakawa ko kuma ranar bashi. Kuma ina kira ga sauran mutane su ma su taimaka ga rage bashi da hana bashi, musamman mata, domin so da yawa bashin da ake ci don a yi aure ake shi, saboda wasu sharuɗa da ake sa na aure sai su sa wani sai ya ci bashi. To kuma nan sai malamai sun shigo su haɗu hujjojin zai sa a ci bashi wanda a dole, wasu ba dole ba ne. Amma bashi kuma ba kowane bashi za a biya ba, akwai wanda ka a biya. Don an ka ce a ta biyan bashi, to wani na iya zuwa so ya ta abubuwa da ya san za a biya mai bashi, amma a gitta sharuɗan da za a biyan bashi.
Kotun Majistare ta biyu da ke zamanta a Gusau ta fara sauraron ƙarar da Alhaji Yusha'u Mai Shadda Bakin Kasuwa ya shigar, inda yake zargin babban daraktan hukumar tsara birane ta jihar Zamfara, Abdullahi Bala, da wasu mutane biyu da cin zarafinsa. Wakilinmu Ibrahim Abdulmalik na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Kotun Majistare ta biyu da ke zamanta a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ta fara sauraren ƙarar da Alhaji Yusha'u Mai Shadda ya shigar a kan babban daraktan hukumar tsara birane ta jiha, Abdullahi Bala, da biyu daga cikin ma'aikatansa da kuma wasu jami'an tsaro ta Civil Defense domin ganin an ƙwato masa haƙƙinsa. Surajo Garba, wanda shi ne lauyan Alhaji Yusha'u Mai Shadda, ya gabatar da jawabinsa inda yake zargin haɗa baki a aikata ɓarna da wasu kamar haka.
Ƙarar da yake yi a zargi ne guda kusan guda biyar. Na farko akwai haɗa baki aikata ɓarna, na biyu akwai sata, na uku akwai shiga ta laifi, na huɗu akwai tsoratarwa. Saboda abin da ke faruwa, akwai rikici tsakanin shi da wani bawan Allah. Rikicin bai ma shafi shago ba, a hanyar da ake shiga shago. Saboda shi akwai staircase da inda yake hawa sama shi wancan ɗin, to aikin da gwamnati ta yi sai shafi wurin. To sai dawo ce zai sa staircase a gaban shagon shi mai koke. Gaba ɗaya koken bai shafi asalin ginin shagon ba. To amma saboda su zura suna ganin sun isa, kawai ana cikin wannan abun kawai ya je ya kwaso jami'an tsaro. In fact, mota biyu da kasan wanda za a tura Sambisa ko kuma za a ce ta hanyar Gusau zuwa Huntuwa, suka ciko su jami'an tsaro da bindigoginsu da komai. Suka zo suka ce duk wanda ya kuskure ta wurin za su harbe shi, hatta da shi mai shago in ya tako wurin za su harbe shi. Yadda wanda nake wakilta ma shi da ma Alhaji Suleiman Mamuda, kowa ya san sanannen mutum ne wanda ake mutuntawa. Shi da kanshi ya roƙe su akan da Allah su bar wannan aiki, suka ce ba za su bari ba, sun san aiki ne wanda ya sa doka amma za su yi. Suka je suka balla shagon, suka balla burglars ɗin shagon, suka balla ruhunan shagon, suka kwashe kayayyakin da ke ciki da kuɗi da takardu, suka tafi da su. So mu kuma a matsayin mu wanda muke ganin ba wani wanda ya ƙarfin doka, ko da an baka dama an ce ka yi aiki, to akwai inda doka nan ta ce ka tsaya ko kuma ga yadda aka ce ka yi aiki. Ba wata court order, ba wani umarni na kotu, ka je kawai ka balla shagon mutum ka kwashe kayan shi ba tare da ma magana da abin gaban kotu ba. Ba ana magana ne akan jayayyar shago ba fa, bai ko shahi shago ba, akan staircase entrance ne aka jayayya.
A sakamakon shiga shagon ba tare da izini ba, lauyan ya kuma bayyana adadin dukiyar da suke zargin ta salwanta.
So kamar yadda muke ƙara, akwai bando na shadda guda 10 wanda ai musu kima ta miliyan 4 da dubu 500. Akwai bandur kusan guda uku na abun nan na leshi mai kima kuɗi kusan 900,000 zuwa miliyan 1, da kuɗin shi na kwanuka da sun kai kusan miliyan 10, duk an kwashe, da takardun shi da littafin da yake ajiye record da komai duk sun kwashe sun tafi da su. So kaga wannan tunda ba mulkin mulkiya ne ake ba, haka dole mutum ya ji haƙƙin shi. Su wannan shine su abin da suke gani, ai doka ta ba su dama su yi aiki, an ba ku dama ku yi aiki, amma ba ce an kai kayi da kaga dama ba. Su wannan shine.
Alƙalin kotun majistare Aminu Sani ya ɗage ci gaba da shari'ar bayan ya saurari bahasi na ɓangarori da lamarin ya shafa har 6 ga watan Nuwamba, kasancewar ɗaya daga cikin waɗanda ake ƙarar bai bayyana ba a gaban kotun.
Da yawa akwai shari'un da alƙali zai ga ya kamata a ce a yi sasancin su, musamman sun yi koke akan cewa su ma'aikata ne na gwamnati, yanzu haka an sa su aikin tun daga Kwatarkwashi zuwa Gusau su tara duk wani shago da bai kai mita ko nawa gaban titi ba da gini da wani abu. Don haka abun ya takura su. Alƙali ce ba ruwa ne, kowa ya saka aiki to kotu ita adda muhimmanci, dole ka aje wannan aikin ka taho kotu. To da haka zuwan su kotu ya zama wajibi. In fact, amma taimaka musu inda tsare suke, ya za a yi masu yawan su yi magana wannan aikin? To ya mutunta su, ya kalle su, ya ba da su beli beli a kashin kansu. Kaga iyaka mutuntawa kenan. So amma duk da haka su wanda suka tsere din ana nan, odan nan na nan ta cewa a kamo su. Allah ya taimake mu, dan sandan da aka sawa yawancin aikin ya kamo mutum na farko, shi amma har ya zo kotu ya kun gan shi. To akwai na biyu din, shi ma insha Allah odan na nan, an ba da umarni a kamo shi ma. Insha Allah za mu taimaka ma jami'an tsaro a ga an samu tabbatar da wannan umarnin na alƙali.
Ibrahim Abdulmalik, labaran al'umma.
Sama da mutane 85 ne aka koya musu sana'ar gyaran takalmi da haɗa takalmi, aka kuma ba su kayan haɗa takalmi na zamani wanda gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin ma'aikatar samar da ayyukan yi da bunƙasa tattalin arziki na jihar Yobe. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ci gaban labarin.
Da yake jawabi a wajen da aka horar da su, gwamnan jihar Yobe Honorable Mala Buni da mataimakinsa Honorable Idi Barde Gubana, Wazirin Fune, ya wakilce shi, ya ji hankulan matasan da aka ba waɗannan horo, aka ba su waɗannan kayayyakin gyaran takalma na zamani, da su ƙoƙari wurin inganta sana'ar tasu, kada su sai da shi.
Cewa muna ba da reference da ku, wanda gaba muka samu mashin da ya fi wannan za mu ba ku. Dan a baya akwai wasu masu sana ba irin naku ba, abun ban haushi, an koya musu kamar jarin plumbing, ruwa, aikin wuta ko mason, da irin zuwa aikin da wanda dai in ka sani a kwana 2 ne ba ka zanna zan banza ba, duk mun sani. Amma sai ga mutum an koya masa, an ba shi kayan aikin, ya fita ya sayar, a cikin sati 2 ya kashe kuɗin, ya sa kuma talauci. Allah ya sauya. Da Allah shugabanninku, ko lokacin ku kuna shugaba, kuna jan kunne abokan aikin kuɗin.
Bangare guda, kwamishinan ma'aikatar samar da aikin yi da bunƙasa tattalin arziki na jihar Yobe, Alhaji Aji Yarima Bularafa Maltaram na Gujaba, ya ce sun zakulo mutanen ne a ƙananan hukumomi 17 domin a koyar da su yadda ake haɗa takalma da gyaran takalma, aka kuma ba su kayayyakin gyaran takalma na zamani domin su dogara da kawunansu.
Stakeholders na kowane ƙaramar hukuma suka ba mu wannan sunayen. Ba wai a ofis kawai muka zanna muka rubuta ba, stakeholder ne suka ba mu wannan sunayen. To wannan mutanen a cikin su ma ko wanda suke irin local takalmi wanda ba technology. To amma da suka zo suka koyi, suka zanna suka yi wannan training na kwana 3, gaskiya sun yaba, sun jinjina shi mai girma gwamna, sun ce irin wannan training da ana yi da war haka sun yi nisa. To suka ce gaskiya ba abin da za su faɗa sai da su yi addu'a shi mai girma gwamna, Allah sa ya gama lafiya, Allah kuma ya kare shi, Allah kuma gaba ɗaya gwamnatin Yobe da jihar Yobe, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ɗaya daga cikin wanda suka ji gajiyar wannan koyar da sana'o'i da aka yi, musamman na gyaran takalma da haɗa shi, Malam Ibrahim daga Damaturu, ya yi godiya a madadin mutane 85 da suka samu nasarar samun waɗannan kayayyaki da horar da su.
Bisa wannan taimako da ya bayar a taimaka mutane na masu wannan sana'a, so na ji daɗi sosai sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma saka masa da gidan aljanna. Wuni alheri ne, wuni wuni wannan alkhairi Allah ya kai masa shi wurinsa kuma ya kai shi zuwa kabarinsa.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
A jihar Taraba, masu karatun littafin Ishiriniya sun gudanar da babban taron su. Wakilinmu daga jihar Taraba, Adamu Usman, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
An gudanar da gagarumin karatun Ishiriniya a garin Garba Shede da ke nan jihar Taraba, a kuma karamar hukumar Bali. Wannan taro na karatun Ishiriniya an yi shi ne a zone ko kuma yanki guda uku, wato da farko akwai Taraba a ciki, akwai Benue, akwai kuma Filato. Sha'irai na yabon manzon tsira sallallahu alaihi wasallama na jihar Taraba, duka ƙananan hukumomi sun samu halarta, wanda aka gudanar da taron a babban masallacin Juma'a da ke garin Garba Shede. Shugaban wannan ƙungiya na zone shine a Sheikh Rayyanu Umar, sannan kuma shugaban ƙungiyar na jiha shine Sheikh Abubakar Yakubu Isa. Sunan wannan ƙungiya ta yabon manzon tsira shine Wa Jam'u Rasulullahi La Yatasa'asu. Babu shakka an haɗu sosai a wannan wurin. An dai gudanar da jawabai da dama. Waɗanda suka gudanar da jawaban akwai malamai daban-daban, amma wanda ya yi jawabi na buɗe taron shine a Sheikh Rayyanu Umar, shugaban zone kenan.
Kaza mai ya koma kaza, kaza ya koma kaza. Ai Najeriya sai addu'a. Ni ma sai ce maka sai addu'a. A to waye ne addu'a? Kai ka ce sai addu'a, ni ma na ce sai addu'a. Idan aka tsaya aka bincike mu kuma, da ni da kai da shi, dukkan mu ba wanda ya gyara halinsa. To waye muke so ya je mana addu'a? Babban addu'a shine fa mu gyara yaya muke tafiya.
Yaya tafiyar mu take? Don Allah shi ma abin da ya ce wai za sa laka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani, sai ce falyastajibu li. Idan ba amsa na Allah ba, shi ma ba zai amsa namu. Yana da kyau yan uwa, halin da muke cikin nan, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Sai kuma shugaban ƙungiyar na yankin Garba Shede, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, fiyayyen gurare su ne ainihin masallatai. Kuma mun haɗu kuma mutane masu albarka a ƙarƙashin ainihin shugaba, shine fiyayyen halitta, shugaban masu albarka baki ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ainihin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani bawan Allah yana cewa ita dai a soyayya almahabbatu kal habbati idza nabatat fi qalbil mu'mini ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba.
Sannan kuma akwai irin su Malam Yusufu Garin Ƙarfe da ke ƙaramar hukumar Gassol.
Wa ‘yan uwa, muna roƙo Allah, muna roƙon su su yafe mana duk abin da ya kuskure a ciki, domin ɗan adam ajizi ne, ba abin da zai iya yi gaba ki ɗaya. Dole sai an samu inda ya kasa ko inda ya ragu. Saboda haka inda muka kasa muka rubuta a yafe muna.
Sai kuma Malam Haruna Sansani da fassarar harafi.
In ba ka sani ba sai ka ɗauka ko maimaita su aka yi. Sanaya, sanaya. Amma sanaya ta farko ma'anarta daban, sanaya ta biyu ma'anarta daban. A wannan tana nuna daga sana'u fa asni alaihi bis sakha'i wa bil haya. Sana'un ka arfi zahari ba karahun nada.
Daga bisani za ku ji ƙasidodi musamman na karatun ishiriniya, musamman littafin nan mai albarka wanda marubuci Alfazazi ya wallafa.
Nuna soyayya ga Muhammadu, nuna ƙaunar mu ga Muhammadu, nuna begen mu ga Muhammadu, ceton mu yana ga Muhammadu. Allah sa haka.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
An yi kira ga matasa da su zamo masu riƙo da sana'o'in hannu don dogaro da kawunansu. Shugaban kamfanin sauya fasalin motoci na Alheri Motors, Alhaji Ya'u Sa'idu ne ya bayyana hakan a yayin da jaridar Madubin Arewa ta karrama shi a matsayin wanda yake baiwa al'umma gudunmawa ta fannin kanikanci a jihar Kano. Walid Yusuf Hari na ɗauke da ci gaban labarin.
A yayin da yake karɓar lambar yabon, wadda jaridar Madubin Arewa da take wakiltar jihohi 19 ta miƙa masa, Alhaji Ya'u Sa'idu ya gode wa Allah tare da kira ga sauran matasa da su zamto masu ƙoƙari tare da mai da hankalinsu akan sana'o'in hannu.
Ai ni yanzu ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Especially irin wannan rana ban taɓa ganin ta ba. Na ganta, amma wannan jihohi ne 19 suka zo suka kawo wayannan award. Alhamdulillahi, abin da za mu ce wa Allah, mu duk abin da Allah zai mana ya riga ya mana. Irin wannan abubuwan ne da ake yi na social media da waye da waye suka yi tattaki tun daga Italy, DG na duniya kenan, ya zo DG na Afirka, suka haɗu da DG na Afirka, suka zo suka haɗu da DG na Najeriya, shugaban ƙasa ya turo su don su zo su tabbatar da abin da ake yi a nan ɗin. Da suka zo ma ba su gamsu a nan ɗin ake abin ba, sai da suka sa aka ɗauko musu kujera Aka farke a gabansu, aka yanka, aka ɗinka, suka tabbatar da wannan abin a nan ake yi. Sannan suka yi mana alƙawurkan da suka yi mana, alhamdulillah, kuma duk sun cika shi. Sun saya mana fili na naira miliyan 270, bai dai shiga hannunmu ba dai tukunna. Sannan kuma akwai mashin mashin wanda muna sa ran daga nan zuwa ƙarshen wata, mashinan ma nan gaba ba sai mun zo muna yanka da almakashi ba, su za su rinka sarrafa kowace kujera daga nan zuwa ƙarshen wata in Allah da. Ba a nan gurin muke ba, wani gu ne daban. Duk wani yaro da yake nan gurin ma, don tsabar farin ciki, ni kafin ma yaro ya zo ni na zo na share guri na gyara, kawai yaran ma nake jira su zo su kama aiki. Ni dai ɗan Kano ne, amma zan iya cewa ni gwamnatin Kano ba abin da ta yi min. Allah ya sani. Amma federal government, mun yi DG na ƙasa Jelani Aliyu, ɗan arewa ne, bai zo ya taimake mu ba sai ɗan arewa can. Shi da ita shi zaɓen ma inda zai zo a arewacin Najeriya, sai ya ce Kano zai zo. Kano kuma zai zaɓi wannan kamfanin. Matasa masu sana'ar hannu, haƙuri ne i kai mu wannan. Kamar yadda wancan mai magana da baya faɗa, wallahi tun muna shago muke wannan shagon ma, an ka buɗe hannunka wallahi ba za ka riƙe shi ba. Amma alhamdulillah, yau gashi irin wannan gurin guda huɗu ne.
Su ma matasan da aka karrama mai gidan nasu sun jinjina wannan jarida tare da miƙa godiyarsu gare ta, har ma suka yi kira ga 'yan uwansu matasa da zanto masu koyi da mai gidan nasu.
Fatan da zan mai, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah Ubangiji ya sa mai albarka akan al'amuransa.
Amin.
Godiyar da nake.
A gaskiya nan wajen akwai nasarori da yawa wanda ba abin da za mu cewa Allah sai dai godiya. Domin nasarorin da ake samu a nan wajen tun an fara tun a cikin shago zance har Allah ya kawo wannan matsayin, to babu abin da za mu cewa Allah sai godiya.
Ai abin da mu ce yanzu, abu matashi dole ya dage ya yi sana'ar hannu, saboda aikin gwamnati baya yi. Su ma da suke cikin gwamnatin guduwa suke. Yanzu ka duba mai gidanmu, inda aikin gwamnati yake da yanzu labarin sa.
Da yanzu an yi ritaya.
Ba labarin wannan labarin ake da zai ritaya shekaru nawa.
Jan hankali zan yi zuwa ga matasa, domin yanzu ba abin da ya fi sana'ar hannu. Sana'ar hannu ita ce muhimmanci game da matashi. Domin sana'ar hannu, ko da ba ka da wani aikin, in dai ka iya sana'ar hannu, za ka ci abinci insha Allah.
Su ma wasu da suka kawo ziyara a lokacin da ake miƙa lambar yabon sun bayyana Alhaji Sa'idu a matsayin mutum mai jajircewa akan harkokinsa da kanikanci, har ma da taimakawa al'umma, musamman ta ƙirƙirar da hanyoyin raya ƙasa.
Yana ƙoƙari sosai, mun kawo masa ayyuka da yawa ta ɓangaren ayyukansa na upgrade da kuma yin kujeru na motoci da sauransu. Kuma wannan gidan jarida da suka masa wannan award sun yi ƙoƙari kuma sun duba sun ga abin da ya kamata, abin da ya kamace shi ne.
Sannan ya yi ƙoƙari sosai wajen ɓangaren su upgrade, yana harkokin da ya shafi upgrade, kuma ya taimaka wajen ba matasa aiki. Domin ma'aikatan nan za ka ga wani ya yi karatu mai zurfi.
Kai, ku saurara, ku ba mu ku ba mu ku ba mu hannu
Ya yi karatu mai zurfi na boko, amma kuma yana da sana'ar hannu. Idan MD ɗin nan ya zo na kamfanin nan, ko ya zo ko bai zo ba, za ka zo ka tarar da kamfani suna gudanarwa. So gaskiya ya taimaka saboda.
Daga jihar Kano, Walid Yusuf Fari, labarun al'umma.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau kenan, amma kamin in yi sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Gwamnatin Saudiyya ta yi alkawarin taimakawa Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta fatattaki shugaban 'yan bindiga Bello Turji a ƙauyen Gatawa. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ta ƙaddamar da shirin biyan basussuka ga wasu mutane a masarautu 19. Gwamnatin jihar Yobe ta koya wa matasa sama da 100 sana'ar gyaran takalmi ƙarƙashin hukumar samar da ayyukan yi. An gudanar da taron masu karatun ishiriniya a jihar Taraba. A madadin abokan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da kuma salam.